Bincike, takun farko, bincike, takun farko, bincike.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani, in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'innan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi, wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Takun farko. Takun farko. Takun farko. Bincike. Takun farko. Bincike. Takun farko. Bincike.
Yawwa, shigo.
Yawa.
Ya. To ai ban gan. To ko
Mun yi shirme ko ta illa hankalinka ya gaba, kaga ɗakunan suna da yawa.
Bincike na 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 bincike bincike.
Assalamu alaikum.
Yawa yawa, kai tana ina?
Ranka daɗe, ban gane ba.
Ban gane ba gane tana ina ba. Ba kai maka bari da ita ba a cikin nan?
Yanzu fa na batta nan, waya kawai na je na ansa, ranka daɗe.
Waya.
Bincike.
Ya za a yi a baka amanar yarinya a ce ka aje ta ka ce wani wai baka san inda take ba?
Duba mana ban ɗaki mu gani. Duba ban ɗaki mu ga, check the toilet.
Allah maganin abin da ya zama damuwa.
Ranka ya daɗe, wallahi ban ganta ba, ranka ya daɗe.
To kai wani kai me kai ka fita ka je ka bata?
Kai wani irin shashasha ne, sai a baka amanar yarinya ka kama hanya ka tafi kawai.
Kuma da ka fita baka ina ka je? Kuma ba ga kowa ba, ba wanda ka gani sun shigo? Hai.
Kamar na ga wasu mutum biyu, gaskiya ban yarda da su ba, mace da namiji. Eh, tabbas ranka ya daɗe, su ne wa'innan mutane.
Bincike!
Na shiga uku Sahana. Wayo Allah na. Kai yanzu dan Allah dan Annabi a ɗauki mutum a ce ma gashi ka kula da shi sai ka kama hanya ka tafi ka rabu da ita. Ba ta iya motsi.
Ki haƙuri, ya haƙuri, ina zuwa.
La ilaha illallah.
Kamar ko su ne mutum biyu, mace da namiji?
Eh, tabbas su ne, ranka ya daɗe.
Ai da muka shigo kamar na ga suna tura. Kai, mu je, mu je.
Ku taimaka min.
Mu je.
A nan za ta ci gaba da zama saboda yanayin da abubuwan da suke faruwa da kuma yanayin tsaro. Ya kamata nan na tabbatar da cewa za ta samu irin tsaron da ya kamata ta samu.
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe. Ni ba zan tafi gida ba, zan zauna da ita a nan. Domin ba zan iya barinta a nan ita kaɗai ba. Kuma wallahi ba ni da kowa sai Allah sai ita. In ma mutuwa ce za ta ɗauke ta, gwara ta ɗauke mu baki ɗaya.
Ki haƙuri, ki ƙara danna zuciyarki, insha Allah komai ya zo ƙarshe.
Haka.
Zan yi iya bakin ƙoƙarina da duk abin da zan iya yi da duk kan ƙarfin da nake da shi da basirar da nake da ita wajen gano waɗanda suke ƙoƙarin aiwatar da wannan abu. Sannan kuma zan iya bakin ƙoƙarina wajen ganin cewa na ba ta kariya. Sannan mun samu ko da su ɗaya ne ta yi mana magana. In dai ta farfaɗo tana numfashi, ta farfaɗo ko da sunan mutum ɗaya muka samu daga wajenta ko muka samu wani bayani daga wajenta, shi kenan an gama. Ni kuma zan iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na kawo ƙarshen ko masu wane.
Allah ya ba da iko.
Sannan kuma abin da nake tunanin ma zai zo a wani abin da sauƙi, kamar yadda na san ba ku sani ba saboda yanayin aikin mu ne ba komai ake faɗa ba. A yanzu haka mun samu nasarar kama mutum ɗaya daga cikinsu. Kuma insha Allah da ta farka ta tabbatar mana da shi a ciki, to za mu yi duk abin da ya kamata wajen tirsasa shi ya furta mana ragowar, sannan mu tattara su mu kai su kotu ta yanke hukunci a kansu.
Na gode, Allah saka da alkhairi. Na gode. Amin ya Allah, amin.
Shikenan, mu ba.
To an gode, ku gaida gida. Amin, amin.
Wannan wani irin abu ne, saboda Allah, wani irin abu ne wannan yanzu? A ce a wata ɗaya kacal mun yi rasa kwastomomin mu kashi 70 cikin 100. Idan aka ci gaba da yin haka yanzu sai dai a rufe kamfanin kenan.
Sorry sir, a yi haƙuri, insha Allah za a gyara wannan matsalar.
Ni ba maganin a yi haƙuri nake so in ji a bakin ku ba, mafita nake nema.
A zahirin gaskiya, wannan matsalar ta samo asali ne daga rashin samun ingantacciyar data.
To yanzu me abin yi? Ya za a yi mu samu ingantaccen data da za mu dinga aiki da ita?
Mafita shine amfani da datar kamfanin Islamic Data. Domin amfani da datar kamfanin Islamic Data ita ce kaɗai za ta dawo da martaban wannan kamfanin.
Ya za a yi yanzu mu fara amfani da Islamic Data?
Za a iya samun sa a Play Store ko kuma a App Store.
Maza maza a je a yi, ba na son wata matsala da Allah.
Okay sir.
Islamic Data tabbas data ne da ya kamata a ce kowa yana amfani da ita.
Islamic Data data ce da ke huce takaicin duk wani mai amfani da data ko hawa yanar gizo.
Islamic Data data ce mai sauƙi, mai sauri kuma da daɗin amfani. Muna sai da dukkanin datan da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi.
Islamic Data.
Daga sunansu za ka gane ingancinsu, daga sunansu za ka gane tasirinsu. Islamic Data ake magana.
Sannan a Islamic Data muna subscription na DSTV, GoTV da StarTime da sauransu.
Muna bayar da referral commission ga duk wanda ya sauke app ɗinmu
kuma ya rajista da shi.
Islamic Data data ce mai rahusa. Za ka iya samun application ɗin Islamic Data a kan Play Store da kuma App Store.
Islamic Data ga sauƙi ga biyan buƙata. Ku yi amfani da Islamic Data.
A yi bincike, bincike, a yi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, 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 bincike.
Na fi tunanin ƙanin mahaifinta ne.
Bincike, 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 bincike.
Ba ƙanin mahaifina ba ne, yayana ne.
Ok, kina so ki ce min dan uwanki ne kenan?
Eh, shi nake bi a gidanmu. Me ka gani?
Kawai na ga kun fi kama da masoya ne ke da shi.
Ba dai masoyi ba, sai dai masoyin masoyina, wato kai.
Ana ji hankali na ya kwanta.
Bincike,
Amma kana tunanin zan yaudare ka ne?
A'a.
To me yasa kake tantama a kaina?
Ba wai ina tantama a kanki ba ne. Kawai dai wani lokacin ita kyakkyawan mace tana ji a ranta kamar tana taimakon wanda take soyayya da shi ne.
Banda ni, ni taka ce a koda yaushe.
Ana ji hankali na ya kwanta. Kafin wannan kallon naki ya narkar min da zuciyata.
Ina gayyatan ka.
Zuwa ina kenan?
Ɗakina.
Ɗakin ki?
Eh. Ko ba za ka je ba ne?
A'a. Zan je insha Allah. Yau muna tare da ke.
To shi kenan.
Kin iya kallon mutum. Ya mana.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Kai ne Tahir?
Bincike.
Eh, ni ne. Ina son ganin ka.
Me za ka yi mun?
Da dai ka bani lokacinka da yafi, don ina girmama lokaci. Don haka kar ka ɓata min shi a banza.
Kai, ya kai, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Who is this guy?
Ku bashi in same shi in ji da me ya zo. Me ke tafa da kai?
Ina so in maka kashedi ne, ka fita daga sabgar 'yar uwata.
Wace ce ita?
Nana.
Wace ce mai suna haka?
Na san ba za ka manta da ita ba, saboda a tarihinka babu wata ƴa mace da ta taɓa furta tana son ka. Ita ce 'yar uwata, jinina, wacce nake so fiye da yadda kake tsammani. Don haka ka nesanta kanka da ita kamun na nesanta ka da ita.
Za ka kashe ni? Ba a halicci halittar da ta raba ni da duniya ba. Kuma ina so ka adana kalamanka. Kuma ina so in sanar da kai cewa daga rana irin ta yau zan fara soyayya da ita. Idan ka yarda da kanka, ka ƙwace ta a hannuna.
Za ka iya?
Kai nake so ka ji a ranka za ka iya. Daga nan ne wasan zai fara.
Ke, wane ne ya turo ku? Wane ne wanda ya sa ku? Ke, ki gaya min wane ne shi?
Ban sani ba.
Ke kin san da wanda kike magana kike faɗa wannan magana?
Na sani, ɗan sanda. Bayan wannan sunan kana da wani suna ne da ya wuce wannan?
Zan iya kashe ki.
A shirye nake.
Za ki gaya min gaskiya ko ba za ki gaya min ba? Za ki gaya min gaskiya ko ba za ki gaya min ba?
Ko za ka kashe ni, matuƙar zan farka, zan ci gaba da faɗa maka cewar ban sani ba.
Amma ba laifin ki ba ne. Laifin bara gurbin mutanenmu ne da suke ba wa mutane irin ku mafaka, suke taimakon gurɓatattun mutane irin ku. Amma za ki gane kuranki. Daga wannan lokacin ko kuɗi aka baki ba za ki ƙara ta irin ba. Ba sha sha sha. Sai na sa miki barkono na. Sergeant!
Yes, sir. Tashi mu je.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike.
Ke.
Ya aka yi?
Kin shirya faɗan gaskiya ko baki shirya ba?
Ban shirya ba.
Sai yaushe?
Har sai ranar da na daina numfashi.
What?
To ba zan faɗa ba. Sai dai idan kashe ni za ku yi, ku kashe ni, amma ni ba zan faɗa ba.
Na ga alamun cewa ba ki ba. Shikenan, zan dawo daga gare ki nan ba da jimawa ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma fa ka faranta mun sosai. Kwarai kuwa, don ma ba zan iya misaltawa ba. To ya za a yi?
Eh, akwai wani saurayi a makarantar nan, me tsakanin ki da shi?
Wane ne haka?
Ban san shi ba, amma da dukkan alamu yana masifar sanki, don yana matuƙar kishi a kanki, don baya son ya ga kowa a tare da ki.
Ban da kowa, domin kuwa ba zai iya raba ni da kai ba.
Kin san shi kenan?
Na san shi, sai dai bana son sa. Na ɗauka ma soyayya ɓangare ɗaya baya tasiri.
Nana?
Na'am.
Zan yi ɗaukan mataki a kansa. Saboda tun da nake ba taɓa gaya min baƙaƙen maganganu irin abin da ya faɗa min ba.
A'a masoyina, da dai ka bar shi kawai.
Hakan yana nuni da cewa kina son shi kenan.
Wallahi ko ɗaya ba haka ba ne.
To ki bar ni na yi aiki na a kansa.
Dan Allah ka saurare ni.
Ba zan saurare ki ba.
A'a, ka fahimce ni. Dan Allah ka saurare ni.
Ni fa ba zan saurare ki ba. Yanzu nan zan je na aiwatar da aikina a kansa.
Tahir! Tahir!
My love, ya ne? Ya jin daɗi? Kin yi kyau sosai. Zan iya kama ruwa dala a banɗaki?
Why not, my boss?
Ni ne ma boss ɗin naki?
Eh mana, sunan da ya dace da kai kenan.
To na yadda ke kin zama matar boss. Na gode.
Har yanzu baki laushi ba?
Har gobe. Barazanarka ba za ta yi tasiri a kaina ba. Na fi gane abu a aikace.
To a yau sai na nuna miki na bambanta da sauran 'yan sandan da kika saba shiga hannunsu. Domin na rantse da Allah ba abin da zai hana ni ne miki fata-fata. Ki da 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 ina zo da.
Jiya ranar ka ce, ni kuma yau ba zan sake dama ta taɓaci ba. Don haka yau sai na yi amfani da dama ta na aika ka lahira. Ka irga uku, in kana da wasiya ka bayar a sakan 3, domin mutuwarka na yi maka sallama.
Ayi bincike, bincike, ayi bincike. Bincike shi kaɗai zai bayyana gaskiya. Bincike, bincike, bincike. Bincike, bincike, bincike. La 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 la. A aikata gaskiya, a sai da gaskiya yana da daɗi. A shirya karya, a yaɗa karya babu daɗi. Abin da ka shuka shi zaka girba ko wata rana. Alkhairi kai ko shiri kai ba ka tsallakewa.